الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka fara. Inda yan uwa na biye da mu, har yanzu dai muna Suratul Rum, wanda muna ƙarshen sura ɗin insha Allahu. Amma kafin nan akwai 'yan tambayoyi da za mu amsa. Mai tambaya na farko yana cewa wanda ya zo sallan magariba saura misalin minti 10 daidai, ya iya yin nafila tahiyatul masjid ko ba daidai ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi ingantacce ya ce duk wanda ya shiga masallaci ya yi sallah raka'a biyu kafin ya zauna. Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a raka'ataini. To kaga wannan lafazin mutlaq ne, yana sake. Duk lokacin da ka shiga masallaci in kana da dama to kai wannan raka'a biyun sai ka zauna. Duk da malamai sun tattauna, wasu na gani banda lokacin da aka hana nafila, wasu malamai suka ce a'a, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san lokutan da ya hana nafila, amma ya ce in mutum ya shiga masallaci yayi. Da haka zance mafi inganci shine in mutum ya shiga masallaci ko da bayan sallar la'asar ne, shine gab da faduwar rana kenan, kamar yadda mai tambaya ke tambaya, babu laifi idan yayi tahiyatul masjid. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke cewa bayan sallama, Allah gafarta malam, menene hukuncin mutumin da ba musulmi ba ya gina masallaci, yana da lada ko bai da shi? Kuma in an yi sallah a ciki ya halatta? To ina musulman suke su? Ina suke har suka bari wani wanda ba shi ba? Ai abun kunya ne wannan ma. A kasa gina masallaci, kaga ai ta karo karo a unguwa ana gina masallaci, ai ta yi da kyar ake samu, a nemo nan a nemo nan. Amma wallahi inda wani abin ne na duniya za ga ba zai tsaya ba ma, in aka fara ginin ba tsayawa har a gama. To malamai sun kasu kashi biyu, wasu na gani haramun ne, wasu sashi na mazhaban Malikiya, su ma ba duka ba, suka kafa hujja da ayoyi guda biyu. Yanzu nan na ji malam ya karanta mana Suratul Tauba aya ta 17 da ta 18, hujjan su kenan. Suka ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Hujjan su ta farko suka ce ai wanda suke rayar da masallatayyar Allah madaukakin sarki su ne wanda suka imani da Allah, suka yi imani akwai ranar lahira, sannan suka tsayi da sallah, suka ba da zakka, kuma ba sa jin tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki. Na biyu kuma suka ce ayar da take biye ma wannan, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr, bi kasancewa ga waɗanda suke mushrikai su zo su rayar da masallatayyan Allah madaukakin sarki alhali suna shaida wa kansu cewa su kafirai ne ba musulmai ba. Wannan shine hujja na wani sashi na ɓangaren Malikiya, ba duka ba, ko a Malikiyan ba a yi ittifaki ba. To sai jamhurin malamai kuma suka tafi akan ya halatta. Shafi'iyya da Hanabila da Abu Hanifa duka sauran suka ce babu laifi, ya halatta. Har Imamu Shafi'i ya kawo hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kafiri ya yi aikin alkhairi, Allah maɗaukin sarki zai sa kanka masa a nan duniya, yut'amu tu'matan fid duniya. Manzo Allah ya ce in yayi aikin alkhairi Allah zai karɓa sai ya saka masa a nan duniya.
Amma a gobe kiyama fa ba shi da wani rabo, ba abin da Allah Maɗaukakin sarki zai saka mai da shi a gobe kiyama. To haka su ma mashaban Hanabila su ma suka kawo ka'ida, suka ce babu laifi idan wanda ba musulmi ba ya yi aikin alkhairi ko ya gina masallaci ko ya ba da dukiyarsa, amma Allah Maɗaukakin sarki zai saka sa masa a nan duniya. To wannan shine fatawar da malamai suka bayar. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa ya halatta. Wasu ne kawai kaɗan daga cikin mashaban Malikiya suka ce a'a. Dalilin su wannan ayoyi guda biyu, aya ta 17 da ta 18 da suke cikin Suratul Tauba. Su kuma jamhur suka ce a'a, ya halatta, babu komai. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce, malam, menene hukuncin mutumin da azumi ya wajaba a kansa sai ya karya azumin da gangan kuma ya san yana azumi? Hadisi shi ma ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Umama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ba su labari, ya yi mafarki, ya kwanta yana bacci, sai wasu mala'iku guda biyu suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. Aka nuna mishi jinsin mutane daban-daban wanda ake ma'azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka hau da shi, ya ga wani katon dutse. To manzo Allah ya yi yunkurin ya hau dutsen sai ya kasa, ya ce ba zai iya ba. Sai mala'iku suka kama shi suka hau da shi kan dutsen. Daga kan dutsen sai yake jin ihun wasu mutane a ƙasa suna ihu. Sai yake tambayan mala'iku, su waye wa'innan? Sai mala'iku suka ce ana musu azaba ne saboda lokacin shan ruwa bai yi ba suke shan ruwa lokacin azumin Ramadan. Kaga wannan hadisi ne ingantacce da ya nuna duk wanda ya karya azumi akwai azaba ta musamman. Shi yasa jamhurin malamai suka tafi akan babu wata kafara da zaka yi in baka tuba ba, azaba na nan na jiranka a gobe kiyama. Mazhaban Malikiya ne suka ce a punishing mutum in ya karya azumi ɗaya zai yi azumi 60. Wasu malamai suka ce a'a, ko da ya yi 60 sai ya yi tuba, sai ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, don zunubin ya wuce kafara. Akwai zunubin da ya wuce ka yi kafara. To kaga tun da gashi har Annabi ya tabbatar akwai azaba ta musamman a cikin wuta da ake ma wanda yake karya azumi, ashe kenan zunubi ne mai halakarwa. Da haka mutum ya kiyayi karya azuminsa ko kusantan abin da zai iya karya masa azumi da gangan. Wallahu a'lam. Wannan yake tambaya na a nan shine, mai azumi zai iya yin brush da malikilin? Shi ma malamai sun yi saɓani, suka ce mutum ba zai yi ba, amma kuma zai yi asuwaki ko? Shi yasa wasu malaman da suka ce za a yi su suka fi ƙarfin hujja. Suka ce na farko babu dalilin da ya ce ba za a yi ba. Abin da suka ce shine ka kiyaye kar ka haɗiye. Ai shi ma asuwakin in ka haɗiye ya karya azuminka. Asuwaki da aka ce ka yi aka baka dama, shi ma in ka kuskure ka yi, in ka haɗiye to azuminka ya karye. To haka shi ma an kai amfani da brush da toothpaste ka goge bakinka, ka yi ƙoƙari kar ya shiga. Amma wasu malamai suka ce kar a yi. Amma wanda suka ce a yi din sun fi ƙarfin hujja. Tunda yana cikin, suka ce yana daga cikin albara'atul asliya, barranta na asali. Inda yana karya azumi da manzo Allah bai bar duniya ba sai yayi bayani. Kamar irin su blood test da ake yi, kamar allura, duk wa'innan ba sa karya azumi. Suka ce za a ɗauke shi akan bara'atul asliya. A ka'ida na fiqh aka ce bara'atul asliya shine abin da aka bar shi akan asalin shi, wanda Allah madaukakin sarki a cikin hadithi Annabi ya ce wasakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tabhasu anha. Kuma Allah madaukakin sarki yayi shiru akan wasu abubuwa, to kar kai bincike akai. Da haka wasu malamai za ku ji sun ce yana karyawa. Da haka ko asuwaki shi ma yana karyawa. Kuma an yadda, amma an yadda mace za ta iya sa abinci a harshenta ta tofar. In ko an yadda da wannan, to ashe mutum zai iya sa toothpaste ya goge baki ya fitar da shi. In dai an yadda mace, babu saɓani, mace za ta iya sa, kuma fatawa ne na Abdullahi bin Abbas, ce za ta iya sa kunu a harshenta ko abinci ta ji ya ji siga ko gishiri ta tofar da shi. To shi yasa sai suka ce ashe babu laifi in ka sa toothpaste ka goge bakinka ka tofar da shi. Sai dai suka ce in amina nufuzahu ilal jawf, in mutum zai amince ba zai iya haɗiyewa ba, zai kiyaye haɗiyewa, to shi kenan babu laifi yayi. Amma in zai haɗiye to kar yayi. Amma ka ce ba a yi, to sai ka kawo hujja cikakke.
Wallahu ta'ala a'lam. Sai abin da muka yi bayani a farkon karatu shine tambayan shi na biyu, ya ce da Allah a sa shi a addu'a. Ya ce malam, iyalina tana neman abin da ya fi ƙarfi na. A baya ba ta mun haka, muna zaman lafiya. Kaga haka ake so. Haka ake so. Kaga ya yabe ta ko bai ce kaza da kaza da kaza ba, haka ake so. Ya ce suna zaman lafiya da ita, amma yanzu abin yana so ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin samu na, ina matukan neman addu'a malam. To Allah maɗaukin sarki ya sa ta gane. Sai ta gane cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya faɗa da kanshi, liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Kowa ya ciyar gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi. In a tamfar 5,000 zai iya siyan miki, ki tsaya a nan malama, kar ki ce ya kawo ta 10,000, kin wuce iyaka, kin yi laifi in kika yi haka. In yana da in 100,000 yake zai iya kawo a tamfar 100,000, to masha Allah ya kawo. Kowa ya ciyar gwargwadon ƙarfinsa. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda Allah ya sa arzikin shi kuntatacce ne, kaɗan ne, to falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar da iya gwargwadon abin da Allah ya bashi. Domin la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah Maɗaukakin sarki baya kallafa marai, baya ɗora mata sai abin da za ta iya. Don haka kowa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi daman shi ya ciyar gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, amma kuma kai ya rowa. Bayi daga siffofin ibadan bayin Allah, ibadur Rahman, bayi daga cikin siffofinsu, ba sa rowa su, sai dai ba sa albazaranci ne. In kana da shi ka bayar da yawa, in kana da kaɗan ka bayar da kaɗan. Su kuma su yi haƙuri, ta gane cewa in ya kawo kaɗan ta addu'a gobe zai samo da yawa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku yayi shela, ya sanar, duk lokacin da ya bayar aka gode masa, to Allah ya ce wallahi la azidannakum, zan ƙara muku. Dan haka ki yi haƙuri da abin da Allah ya ba mijinki. In ya kawo ki yi addu'a ne, ki ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya baka sa'a, to sai ki ga gobe ya kawo miki wanda ya fi wannan. Amma wala in kafartum, in aka kawo miki kika yi butulci, Allah ya ce to gobe in ya fita kuma sai a hana shi duka. Sai a hana shi duka. Inna azabi la shadid. Allah ya ce azabata tana da tsanani. Da haka mata a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kada ki dinga ɗora ma mijinki abin da ya fi ƙarfinsa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haka Allah ya faɗa da kansa. Da haka a ji tsoron Allah, shi ma miji ya ji tsoron Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Wanda Allah ya ba su din, bayin Allah masu tsoron Allah, bayin Allah mai rahama, ya ce su ne wanda idan za su ciyar da dukiyarsu ga iyalansu ba sa ƙwauro kuma ba sa israfi, ba sa albazaranci. Wa kana baina zalika qawama, suna tsaka tsakin haka. Da haka kada mutum yana da shi ya hana iyalan shi, iyalan shi su ta zama a cikin wahala. Allah ya hana haka. Haka kuma kada a yi albazaranci a wuce iyaka. Kada kuma mutum bai da shi ya ɗora kan shi abin da ya fi ƙarfin shi. Addini bai ɗora maka ba. Da haka mata su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su ma maza su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Bawan Allah kuma Allah ya baka mafita, kai ta mata addu'a. Yana daga cikin abin da ake kankare ma mutum zunubi, iyalanka su ɓata maka rai, ka ji haushi, ka ji kai fushi, sai Allah ya rubuta maka lada. Kuma yana daga cikin abin da yake kankare ma mutum zunubi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce yana so a mai bayanin yadda ake bin sallah, ko kuma ta yaya mutum zai bi liman sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya muku liman ne dan ku cika sallar ku da shi. In yayi kabbara kai kabbara, in yayi ruku'u kai ruku'u, in ya dago ka dago, in yayi sujada kai sujada. Yace kakka yi ruku'u har sai yayi ruku'u, kar ka dago sai ya dago, kakka yi sujada sai yayi sujada, sannan kar ka dago sai liman ya dago. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To haka ake bin liman, sai yayi sannan kai, sai yayi sannan kai. Dan wanda yake riga liman sallar shi tana cikin matsala.
Sallar shi tana cikin matsala, bai da sallah. Duk wanda yake riga liman yin aiki a cikin sallah ba shi da sallah. Wanda aka yi saɓani shine wanda yake yi tare da liman, shine malamai suka ɗan yi saɓani akan shi, shine aka ɗan. Amma kai tsaye wanda yake riga liman yin aiki a sallah to ba shi da sallah. Amma wanda yake tare da liman to malamai sun ɗan yi saɓani, wasu suna gani ba shi da sallah, wasu suna gani a'a yana da sallah amma kuma ya aikata ba daidai ba. Da haka sai a kiyaye cikakken bin liman, mutaba'a tamma shine in liman yayi sannan ka yi. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe. A wannan yana tambaya ne bayan mutum ya yi sahur ya kwanta kuma sai ya mafarki sai mani ya fitar masa, azumin sa nan, azumin sa ba abin da ya same shi. Wallahu ta'ala a'lam. A jiya Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayanin yanda yake saukar da ruwan sama. Ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Wannan ita ce aya ta farko da malam ya karanta mana. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allah shine wanda yake aiko iska wanda idan ta haɗu da juna sai ta zama girgije, sai ta zama hadari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa shi a sama iyayen da yake so. Sannan Allah Maɗaukakin sarki daga cikin wannan hadarin sai ya fitar da ruwa wanda yake ɗigowa yake fitowa daga wannan girgijen. Kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙaddara inda za a yi ruwan. Shine jiya muka ce ruwan baya sauka sai da izinin Allah, kuma iya kwantitin ruwan da zai sauka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sani. Kuma Allah ne yake riƙe ruwan ya zauna a cikin ƙasa, wani ya nitse a cikin ƙasa. Duka wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ne, babu aikin ɗan adam a ciki, babu aikin ɗan adam ko ɗaya a cikin wannan. To muka ce a ƙarƙashi akwai fa'idodi kamar haka. Na farko, cikar ikon Allah Maɗaukakin sarki. Ikon Allah Maɗaukakin sarki ya girmama ta fuska daban-daban, ta yadda yake aiko iska. In ya ga dama sai iska ta tsaya cik, dukkanmu mu mutu a duniya gabaki ɗaya. Ba oxygen ake shaƙa ba, in Allah ya ga dama sai ya riƙe oxygen ɗinsa, shikenan kowa ya mutu a bayan ƙasa. Kuma iskan ba ita muke shaƙa muke rayuwa ba, to da iskan Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da wasu, da ita ya halakar da wasu. To ashe Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne. Na biyu, wannan aya tana nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da kalmar sama, yana girgijen as-sahab, cloud da kake gani ɗin nan ba shi ba ne sama. Daga nan ƙasa zuwa tsawa shi ne zaka ga duka gari ya ɗauka, ko ka ga walƙiya. To duka wannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce sama, amma yana nufin wannan rufi da muke gani, ba wai sama ta ɗaya ba. Na uku, hikimar Allah Maɗaukakin sarki wurin saukar ruwan sama da yake sauka kaɗan kaɗan a hankali a hankali, wanda da Allah zai sauko da shi duka da mun mutu, da mun mutu, da ba za mu iya ɗauka ba. Yana daga cikin fa'idar wannan aya bayanin tsananin buƙatuwan halittu zuwa ga ruwan sama, wanda hatta annabawan da suka gabata in ba ruwa suna tafiya roƙon ruwan sama. Yasa muka ce kaga yana daga cikin hikima manzon Allah ya koyar da mu salatul istisqa, in ba ruwa hankali ya tashi.
Ko da ke yanzu mutane ba su damu ba, ba sa damuwa su ga hadari ya zo ya tafi. Akwai matsala. Hadari ya taso wanda ya a yi ruwa ya tafi. To ya kamata mutane a ranar su ta istighfari, suna neman gafaran Allah. Amma yanzu zaka ga hadarin ya taso ya tafi, duka wa'azi ne ake mana, amma za ga wani shi bai damu ba ma, saboda shi bai san ma hanyar gona ba ma. Gwara gwara wanda yake shuka, wanda ya je shuka ya noma, to yana buƙatar ruwan sama, hankalin shi zai tashi. Amma wanda baya noma, shi hankalin shi kwata kwata ba zai tashi ba, ba zai gane ma wannan wa'azi ne Allah maɗaukin sarki yake yi ba. Ga hadari ya taso, ya kamata a yi ruwa, amma sai Allah ya jinkirta ruwan. Lokacin da ya kamata a yi ruwa ya yi, a gaba a yi ruwa ba, hankalin mutane ya kamata ya tashi. To yana daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ɗan adam da dukkan halittu suna buƙatuwan ruwan sama. Annabi Sulaiman wata rana ba a yi ruwa ba, ya fito roƙon ruwa da shi da rundunansa na aljanu da mutane gabaki ɗaya. Sai ga wata tururuwa, ita ma ta juya ƙafafuwanta, ƙafafuwanta na kallon sama, mustalqiyan, ƙafafuwanta duka suna kallon sama da hannayenta, tana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Sai Annabi Sulaiman ya ji, sai ya juya ya ce ma rundunarsa, ai mu koma kawai, akwai wata baiwar Allah, roƙon da ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki ya isar, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Ashe dukkan wata halitta tana buƙatar ruwan sama. Shi yasa lokacin da za a yi ruwan sai kaga ana murna, ana farin ciki, ana jin daɗi, duk da cewa ruwan kuma yana iya zama azaba. Fa'ida ta biyar, tabbatar da mashi'a ta Allah, son Allah Maɗaukakin sarki. In ya ga dama, kamar yadda muka yi misali, sai a yi ruwa a nan, ba a yi a nan ba. A wuri ɗaya sai ka ga nan ana ruwa, nan ba a ruwa. Wannan mashi'a ta Allah Maɗaukakin sarki, nan yake so a yi ruwan, kuma nan yake so ruwan ya sauka, can kuma Allah Maɗaukakin sarki baya so a yi ruwan. Wannan yana tabbatar da cikakken iko da so na Allah Maɗaukakin sarki. Ba abin da zai yake faruwa sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Tabbatar da uluhiyya cikakkiya ga Allah. Uluhiyya shine kadaita Allah da ayyukan bauta. Kaga ai Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayar ya ce in muka saukar da shi ga bayinmu, sai mu saukar da ruwan ga waɗanda muke so daga cikin bayinmu, man yasha'u min ibadihi. Wannan ya nuna ashe bayin Allah akwai bayin Allah. Dama shi tauhidul uluhiyya wasu malamai suna kiran shi ma tauhidul ibada, tauhidi ne na bautan Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga ciki halaccin yin bushara da ruwan sama da Allah Maɗaukakin sarki ya ce izahum yastabshirun, sai kaga ana mu juna bushara, madalla, alhamdulillah, ruwan sama ya sauka. Wannan yake nuna halaccin yi ma mutum bishara da abin da zai faranta masa rai, wannan ya halatta. Fa'ida ta gaba shine Allah Maɗaukakin sarki yakan iya juyar da ni'ima ta zama azaba. Ruwan sama yana iya zama azaba, iska tana iya zama azaba ga mutane. Allah Maɗaukakin sarki aya ta gaba, jiya malam duka ya karanta mana, wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim ko min qablihi la mublisin. Ko da yake da can ya kasance kafin a saukan musu da ruwan saman sun ɗeba tsammani, sun ɗeba tsammani. Wannan ayar tana nuna mana halin bawa, halin bawa. Shi yanda bawa yake, shi kullum yana son alkhairi ne, baya son jarabawa. Shi yasa Allah ce innal insana khuliqa halu'a iza massahu sharru jazu'a wa iza massahu alkhairu manu'a. Su waye ba su haka? Allah ya ce illal musallin, su ne ba su haka. Lallai dan adam an halicce shi mai yawan raki, mai yawan kai kuka. Duk lokacin da wani abu mara kyau ya same shi ya dinga faɗa kenan, ai kaza ya same ni, ai kaza ya same ni, ai kaza ya same ni, nayi asara, nayi kaza, nayi kaza. Yace iza massahu sharru jazu'a, in sharri ya same shi sai kaga ya ɗeba tsammani kwata-kwata daga wurin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Yana ganin abin da ya tafi ɗin nan ba zai dawo ba, ya manta da bayi da shi Allah ya bashi. Amma iza massahu alkhairu, in alkhairi ya same shi, manu'an, sai ya hana ya shiru. Aka ce ya kawo sadaka sai ya ƙi kawowa, ya ba da zakka sai ya shiru. In ya ci riba ba zai faɗa ba. Mun sha ba da misali ko In yi asara zai faɗa, ce wallahi mun yi asara, mun yi kaza, da Allah ku sa mu addu'a. Amma in ya ci riba sai zo ya ce to Allah gafar da malam, mun ci riba fa. Ba zai ce ba. Amma in akwai buƙata zai zo ya ce a sa shi addu'a. Amma in ya ci riba, Allah ya ce manu alam. Ali malam ya ce maimakon ya zo ya kawo 10% sai ya shiru, ba za ka ƙara ganin shi ba ma. To haka ɗan adam Allah ya siffanta shi a Qur'ani, shi iza masahul khair manu'a. Shine cikin suratul Adiyat Allah madaukin sarki ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam mai yawan son alkhairi ne, mai tsanani ma Allah ya ce la shadid, yana son alkhairi, amma kuma li rabbihi fa lakanud. Yana son alkhairi amma Allah ya ce ayi kuma ba zai yi ba. Mai yawan kangare ma Allah madaukakin sarki ne, amma kuma yana son alkhairi daga wurin Allah madaukakin sarki. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce in muka riƙe ruwan lamublisina, duka sai su ɗeba tsammani, kai ba a yi ruwa ba, kai za mu shiga wahala, kai za a yi rashin abinci, za a yi fari, za a yi kaza. To wannan yake nuna ashe bawa yana da rauni, kamar yadda za mu ji aya ta gaba. Ashe bawa mai rauni ne. In kai mai rauni ne, ashe Allah maɗaukin sarki shine mai ƙarfi, wurin shi ake nema, wurin shi ake komawa lokacin da al'amura suka rincaɓe. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana wannan ayar. Wannan shine abin lura a wannan ayar. Sai aya ta ƙarshe da malam ya karanta mana shine dalilin da yasa Allah ya kawo mana wannan misalin. Allah yakan kawo mana misalin da yake fili muka saba da shi saboda mu gane wani abin da ba mu saba da shi ba, mu fahimce shi da kyau. Allah ce fanzur ila athari rahmatillahi, ku duba mana zuwa ga gurabu, alamomi na ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da ya muku daban-daban. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, wanda bayan ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe Allah maɗaukakin sarki yake rayar da ita ta dawo ɗanya, a yi noma, a haka, a zuba iri, a rufe kuma ya fito. Bayan da ƙasar ta bushe ta ƙeƙashe, inda a hakanta yanzu inda za ka je gona kai shuka ai ba zai fito ba. Kafin ma ka haka sai ka sha wahala, saboda ƙasar ta bushe yanzu. Yanzu ƙasa a mace take. Yaushe take rayuwa? Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya saukan mata da ruwa. Allah ce to ku duba alamomin ni'imomin Allah, rahamar Allah Maɗaukakin sarki, yanda yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. To sai Allah ce inna zalika, ga abin da ake so, babban saƙon kenan, lallai game da hakan yanda kuke ganin ƙasa ta bushe, ruwa ya sauka ta dawo ɗanya, a haka a zuba iri, a rufe, a yi noma, a yi kaza, a yi kaza, ta fito, la muhyil mauta. Allah ce wallahi haka za mu tayar da ku. Duk wanda ya mutu haka za mu tayar da shi. Kamar ruwa ne kawai ya sauka aka fito. Shine muka ba da misali Allah a cikin Alkur'ani wurare da yawa ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Ranan da zaka ga mutane suna ta bubbugowa, suna bulbulowa daga cikin kaburburan su, liyuraw a'malahum, dan su tafi inda za su ga ayyukansu, ko na alkhairi ko na sharri. Shi yasa a can sai Allah ya ce fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda a lokacin ya aikata alkhairi daidai da ƙwayan zarra, Allah madaukin sarki zai bashi, zai gani. A ɗaya ɓangaren wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda kuma ya aikata gwargwadon ƙwayan zarra na sharri to zai gani a wurin. To Allah yana ba mu misalin nan ne da haka ba ƙarya ba ne, akwai alba'athu ba'dal maut, akwai tayarwa bayan mutuwa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa walau annana iza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli abdin. Da a ce idan mun mutu Allah ya ƙyale mu kenan, da mutuwa ta zama hutu ga kowane bawa. Shi yasa ake cewa Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce dama ko dai ka huta da wahalar duniya ko kuma mutane sun huta da kai. Amma Allah ya kai ya samu cikin waɗanda mutane za su huta da su. Ai ta cewa gwara mutum ya mutu. Amma kai ne za ka huta da mutane da wahalar duniya, da wannan yayi. Shi yasa sai a ce Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ga mutum. To inda a ce Allah ba zai tayar da mu ba, babu tambaya, babu komai, shikenan, Ce da wallahi mutuwa ta zama hutun kowane bawa. Walakinnana idza mitna bu'isna. A wani baitin ya ce wa nas'alu an kulli shay'in. Za a tambaye mu akan komai. Ce wallahi in muka mutu za a tayar da mu, kuma za a tambaye mu kan komai. Shi yasa Allah ma rantsuwa yayi, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Sai Allah ce qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. Wasu daga cikin kafirai suna rai cewa in sun mutu Allah madaukakin sarki ba zai tayar da su ba, shikenan an mutu babu tayarwa. Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah, qul bala wa rabbi, ka gaya musu Ubangiji ya rantse da kanshi. Duk abin da Allah ya rantsuwa akwai abin lura a ciki. Ce qul bala, ka gaya musu tabbas wa rabbi, ya ce Allah ya rantse da kansa, Allah zai tayar da su, kuma Allah zai ba su labarin duk abin da suka aikata. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ai halittan sama da ƙasa ma ya fi wahala akan halittan mutum, sai dai mutane da yawa ba su sani ba. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar haka za mu rayar da matattu bayan mutuwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah akan komi mai iko ne. Wannan ayan tana nuna mana an-nazru yakunu bil ainil basira wa bil basirati. Allah Maɗaukakin sarki in ya ce fanzur a cikin Alƙur'ani, abu biyu ne yake zuwa: gani da ido da kuma gani da basira, tunani, hangen nesa. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake magana a kai kenan. Haka na abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki yana kawo abin da mutum zai yi nazari ne don ya amfane shi. Wannan shine abin da shari'a ta yi umarni da shi. Shi yasa so da yawa sai Allah ya ce ku duba kaza, ba ku ga yadda muka halicci sammai guda bakwai ba, ba ku ga yadda muka halicci duwatsu ba. Duka wannan abun tunani ne. Ashe ana nuna ma ɗan adam ne don ya yi tunani ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa'ida ta uku, alamomi da yawa na rahaman Allah Maɗaukakin sarki. Misali, rayar da ƙasa, fitar da tsirrai, ka haƙa rami ka ga ruwa ya fito, wanda in shi ma kanshi ni'ima ne, ruwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye a ƙasa, wanda ƙasan nan akan ruwa take dama. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ƙasa akan ruwa ne, shi yasa ya sanya duwatsu manya-manya saboda su zama turaku, su riƙe ƙasan don kada ta dinga motsi. Inda tana motsi da ba za mu ji daɗin rayuwa a kanta ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka sanya duwatsu manya-manya don su kafa ƙasan ta tsaya. Fa'ida ta gaba, tabbatar da ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki akan rayar da matattu. Allah yana da daman ya rayar da kai, wanda da baka Allah ya sabar da kai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da babu kai Allah ya samar da kai. Yana daga cikin fa'ida al-istidlalu bil mahsus al-manzur ala al-mahsus al-muntazar. Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu misali da abin da muke gani, muke taɓawa, muke ji. Abin da muke ji, muke gani, muke taɓawa, akan abin da ba ma ganin shi, ba ma taɓa shi, shine rayar da matacce bayan ya mutu. Ba ma gani, sai dai mu je mu sa mutum a kabari, mu rufe, mu masa addu'a, shikenan. Amma ta yadda shi ba ma gani. To shi yasa sai Allah maɗaukin sarki yake mana misali da ruwan sama, in ya sauka shuka ta fito. To haka kai ma wata rana Allah zai fitar da kai daga kabarinka. Fa'ida ta shida, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana dalili mafi girma akan abin da yake buƙata. Kaga dukkan wa'innan abubuwa ne na halittan Allah Maɗaukakin sarki manya-manya Allah yake nuna mana. Me Allah yake so shine mu bauta mashi shi kaɗai. Me Allah yake so mu imani da shi. To shi yasa sai ya nuna mana manya-manya daga cikin halittunsa don su zanto mana wa'azi. Fa'ida ta bakwai, Allah Maɗaukakin sarki yana yin rahama ga bayinsa ta yadda yake buga musu misali don su dawo kan hanya, kas su mutu ba akan tafarki mai kyau ba. Ashe Allah Maɗaukakin sarki shi ba azzalimi ba ne. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra.
Allah baya zaluntan bawa daidai da ƙwayan zarra. To shi yasa sai Allah yake janyo mu, yana nuna mana, yana ba mu misalan da za mu gane don mu bauta masa, mu ba shi haƙƙin shi, sannan ya sakanka mana da irin ibadar da muka yi masa. Abu na takwas shine duk inda ka duba sai kaga alama na rahamar Allah Maɗaukakin sarki, na rahamar Allah. Ko ina akwai rahamar Allah. Ba inda zaka je ba zaka ce baka ga abin da zai iya tuna maka Allah ba, inda kai mumini ne. Aisha sa Allah Maɗaukakin sarki ma da yawa yake cewa kai tafiya mana, qul siru fil ard, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga abubuwan da zai ƙara muku imani. Ka je ƙasashe daban-daban ka ga abubuwan da zai ƙara maka imani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta mu abin da muke gani ba sa motsi. Da abin da kake gani baya motsi, to a wurin Allah Maɗaukakin sarki abin yana da rai. Yanzu ƙasa ba muna ganin ta gata nan ba, ƙasa tana da rai, tana da rai, amma kuma ba za ka ganta tana tafiya ba ko? Amma ƙasa tana da rai. To duk abu haka dutse da kake gani, duwatsu suna da rai su ma. Duka abubuwan jamadat, manya-manyan halittun Allah Maɗaukakin sarki da kake gani da Allah ya bayar da su a bayan ƙasa ake ganin su, to suna da rai.
Sannan wanda zuka kunnuwansu suka rufe ba za su ji gaskiya ba. Ko da ka kira su lokacin da suka juya ba za su ji ba. Wa ma anta bihadi al'umi an dalalatihim. An karanta shi? Allah maɗaukin sarki ce sannan baka isa ka shiryar da wanda ya makance daga hanya mai kyau ya bi hanya mara kyau ba. Duk wanda ya bi hanya mara kyau baka isa ka dawo da shi hanya ba. Kenan wannan yake nuna mana shiriya kala biyu ne ai. Akwai shiriya na nuna hanya da wa'azi, akwai shiriya na dacewa. Manzo Allah wanda yake yi shine shiriya na nuna maka hanya, ya maka wa'azi, ya gaya maka Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce, ya faɗa maka hadisai, shikenan. Haka shi ma mai wa'azi aikin da aka bashi kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai manzo Allah kana shiryawa hanya madaidaiciya. To kaga shi ake kira hidayatud dilala wal irshad. Shiryawa na nuna ma mutane hanya da faɗa musu abin da za su shiryu su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ɗayan kuma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Manzo Allah baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, sai wanda Allah ya dace ya datar da shi. To shi ake kira hidayatut tawfiq. Allah ya sa ka dace akan abu. To wannan ba aikin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, aikin Allah madaukakin sarki ne. Shi aikin manzo Allah ya gaya maka, ya faɗa maka saƙon Allah. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma yake roƙon shiriya. Yake ce Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shiriya, ka shiryar da ni. Wattuqa, ya Allah ina roƙonka ka sanya min tsoronka. Wal afafa, ka sanya ni mai kamewa. Wal gina, kuma ka sanya ni mai wadatan zuci. To me yasa manzo Allah yake wannan addu'ar? Saboda shiriya tana wurin Allah madaukakin sarki ne. Ai manzo Allah shiryayye ne, amma saboda mu yi koyi da shi sai ya koya mana addu'a. Ashe ko da kana kan hanya ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai akan shiriya, Allah ya tabbatar da kai akan daidai. To shi yasa a nan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki yake lallashin shi, yana gaya mishi baka isa ka shiryar da wanda ya makance daga abin da yake daidai ba. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, wanda zaka iya jiyarwa ka faɗa musu alqur'ani su ne wanda suka yi imani da ayoyinmu. Dama in ka faɗa mushi zai yadda. Fahum muslimun, su ne masu miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, ba za su ja da kai ba. Kana ce musu qala Allah ta'ala, zai saurara. Yana jin an ce ya ayyuhal ladina amanu, zai ce to da mu ake, zai saurara. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai saurara ya ji mai manzo Allah ya faɗa, me saƙon annabi sallallahu alaihi wasallama da yake so ya isar. To kaga a nan wurin Allah Maɗaukakin sarki yana lallashin annabi ne. To ashe kai mai wa'azi ba ka ba fushi. Za mu ji a ƙarshen ayoyin mai wa'azi baya fushi, haƙuri yake yi. Duk wanda yake so ya shiryar da mutane haƙuri yake yi. In aka ce mai wa'azi zai ce malami, to har kai ma iyalanka, 'ya'yanka haƙuri za ka yi. Kamar yadda muka ba da misali a ranar farko, muka ce da zafi da sanyi ba zai shine tarbiyya. Amma idan zafi da zafi suka haɗu ba za a yi matsala, za a samu matsala, sai wuta ta kama a gidan ko? Yawwa. Dole wata rana in mahaifiya ta yi zafi to mahaifi ya ɗan yi sanyi sanyi. Duk ran da mahaifin ya yi zafi to mahaifiyar ita kuma ta. Haka ake yin tarbiyya. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ke lallashin shi kamar yadda muka faɗa a karatunmu na jiya da shekaran jiya. Shi lallai baka isa ka shiryar da waɗanda suka kauce ba. Amma wanda za ka iya jiyar da Ƙur'ani su saurare ka su ne wanda suka yi imani, wanda Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, kuma suna masu miƙa wuya, sun yadda da abin da ka faɗa. To a nan shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana abubuwa daban-daban a cikin wannan ayoyi. Kaga ayan farko da Allah Maɗaukakin sarki ce wala in arsalna rihan, kaga akwai rantsuwa akwai sharaɗi. To duk kowanne yana buƙatan amsa ga duk wanda ya ƙware a larabci. In Allah ya kawo rantsuwa to rantsuwar tana buƙatan amsa. In Allah ya kawo sharaɗi to sharaɗin ma yana buƙatan amsa. Kamar da Allah ya rantsuwa da lokaci ko ya ce wal asri, Allah ce ina rantsuwa da lokaci. To me yasa Allah ya rantse? Ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. Waye ba sa cikin asara? Allah madaukakin sarki ce ba duka ba fa, sai dai wanda suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai, sannan suka yi wasiya da yin gaskiya, suka yi wasiya da yin haƙuri.
Kaga sai Allah madaukakin sarki ya kawo amsa. To amma idan aka samu lamun na rantsuwa ya zo, harafin rantsuwa ya zo, sannan ga kuma sharaɗi, Allah ya ce in kai kaza kaza zai same ka. Don Allah ya haɗa su sai ya ba da amsa guda ɗaya kawai akan guda biyun gabaki ɗaya. To haka Allah maɗaukin sarki ce wala in arsalna rihan, in muka aiko musu da iska, fara'ahu musfarran, suka ga za ta ɗaiɗaita abin da suka shuka, zai bushe, zai lalace, to sai kaga sun dawo hanya. In kuma muka gyara musu, kaga sai Allah bai kawo ba a cikin aya. In kuma muka maida musu shi yanda yake, shikenan la zallu min ba'dihi yakfurun, sai su koma su butulce mana, inji Allah madaukakin sarki. To wannan abubuwa ne na lura ƙwarai da gaske a cikin rayuwa. A cikin rayuwarka duka wannan abun zaka ci karo da shi. Lokacin da kake nasiha ba lallai ba ne ba sai kowa ya ji ba. Kai naka ka faɗa, ka yi nasiha, sai ka bi da addu'a. A matsayinka na mai gida, a matsayinka na mai tarbiyya, a matsayinka na malami, ka isar da saƙo, ka fahimtar da mutane, sannan sai kuma ka yi addu'a Allah ya sa a yi aiki da abin da ka faɗa. Amma ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah maɗaukakin sarki ya gaya mishi, ba za ka iya jiyar da wanda zuciyar shi ta mutu ba Alƙur'ani. Haka wanda kunnuwan shi suka rufe ba za ka iya jiyar da shi ba komai kiran da za ka yi mishi. To ashe ka gane cewa ba lallai ba ne ka yi magana kowa ya yarda da maganan da ka faɗa. Ba lallai ba ne ka yi nasiha kuma mutum ya karɓi nasiha. Haka nan a tarbiyya, ba lallai ba ne ka yi tarbiyya kuma ka dace. Allah maɗaukin sarki yana iya sanya jarabawa. Amma me ake so a ciki? Haƙuri, kamar yadda za mu ji in Allah ya kai mu gobe, yadda Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Ce amma kar ka yi fushi. In ana tarbiyyar mutane ba a fushi, ba a fushi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai in Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe sai mu ɗora daga kan inda muka tsaya. Allah maɗaukin sarki muke roƙo. Akwai ma lokaci yayi. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Da haka ake sanin ma'anonin Alƙur'ani din, ake fassara ma'anan Ƙur'ani, ka gane me ake karantawa a cikin Alƙur'ani. Domin duk lokacin da ka san abin da ake karanta shi, Ƙur'anin ya fi tasiri a cikin zuciya. Ya fi tasiri a cikin zuciya. Da haka mutum ya roƙi Allah maɗaukakin sarki kullum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya idar da sallah, farkon abin da yake fara yi shine astaghfirullah, astaghfirullah. Na biyu kuma sai ya roƙi Allah ya tabbatar da shi akan ambaton Allah da ibada. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni akan ambatanka da gode maka da kuma kyautata maka ibada. To kaga duk abin da mutum ya gan shi akan shari'a, to ya ci gaba da addu'a kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake addu'a. Wanda kaga Nana Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare ta, ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadana yayi tsayuwan dare, ko kuma a wajen Ramadana yana tsayuwan dare har kafafuwansa suna kumbura. Da ya idar da sallah wata rana, Nana Aisha ta ce, ya manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta maka abin da kai da abin da ma baka yi ba, ba za ka dinga hutawa ba? Sai ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba kya so in zama game da Ubangiji na bawa mai godiya? Bawa mai godiya. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka? Saboda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mishi da ni'imar nan kar ta gushe. Duk da Allah ya masa alƙawari, amma bai daina yin sallah ba, bai daina addu'a ba. To ina ni, ina kai, ina mu gabaki ɗaya. To ashe duk lokacin da muka saurari wa'azi, mu yi aiki da shi, shine mun samu fa'ida na nan duniya da kuma gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan wata mai albarka, kamar yadda muka fara shi lafiya, Allah madaukakin.